Rafi'a, ba na so ringa ganin ki a cikin damuwa. Dan Allah ki dawo yadda kike.
Yanzu ne ka san damuwata kenan.
Rafi'a.
Ina jin ka, Mufid.
Idan wani laifi na miki, ki yafe min mana. Na san a baya na nuna miki halin ko in kula, amma ina so ki gane cewa a yanzu ina da buƙatan ki kusa da ni.
Babu laifin da kai mu.
To ya kamata a ce babu damuwa a cikin fuskarki. Ko don saboda ranar da aka sa tsakanina da ke za a yi mana aure. Ya kamata a ce kullum kina cikin farin ciki.
Mufid, ka san baka laifi a wajena. Wani abu kawai na tuna. Wasu ai ba ƙarya ba ne.
Yanzu na ji hankali na kwanta. Amma da ai gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Kin san ba na son ganin ki cikin damuwa. Yanzu ya kamata a ce kina cikin farin ciki ne tunda an sa mana ranar aure.
Halo? Kun shigo kenan? A'a, ba zama. Bari mu zo mu ɗauke ki. Ga nan zuwa. Muna ƙofar gida.
Kaga idan ta fito, idan mai kyau ce na yi wa ɗan uwana kamu, kuma ba mai kyau wace kawai ta yi ta kanta.
A'a, Mufid, ƙawata kyakkyawa ce. Bar ka ga fitowarta.
Kaga, ni fa bana buƙatar wata budurwa a yanzu gaskiya.
Duk dai abinka ba za ka zauna haka ba sai ka ba da soyayyarka.
Dole, dole, dole ai. Dolenka, Alhaji.
Muna ƙofar gida. To shi kenan.
Kaga idan ta fito, idan mai kyau ce na yi wa ɗan uwana kamu, in kuma ba mai kyau wace kawai ta yi ta kanta.
A'a, Mufid, ƙawata kyakkyawa ce. Bar ka ga fitowarta.
Kaga, ni fa bana buƙatar wata budurwa a yanzu gaskiya.
Duk dai abinka ba za ka zauna haka ba sai ka ba da soyayyarka.
Dole, dole, dole ai. Dolenka, Alhaji. Kai kai, wallahi ta yi, ta yi Alhaji. Ta yi babban kamu.
Oyoyo!
Halisa, ya kike? Kwana biyu.
Lafiya kalau.
Ya. Ga Mufid, ga Na'if.
Gaskiya abin yayi, ya kuke?
Lafiya kalau wallahi Allah.
Ya su Umma?
A ba haka zaki ce ba. Dan dakata tsaye ni. A abin da zaki ce cewa zaki ga Mufid, ga Rafi'a, ga Halisa kuma ga Na'im.
Ya su Umma?
Ya su Umma lafiya lau, suna gida.
Ya Kano?
Lafiya lau. Ta ma san da zuwanki. Gama kawai sai mu ƙarasa. Mu je ku gaisa.
Ko? To shi kenan. Shi baya magana? Kunya na yake ji.
A tsabar. A to kuma je ba. Ai mutumin, ai mutumin.
Zagaya?
Allah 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 Allah. Ai ba wani sauƙi ai. Dan ka isa. Wallahi ba ka isa.
A'a. Kin ga 'yar halas. Halisa, ina magana ki kina tafi.
Sannun ku, sannun ku.
Ah, sannun ku da zuwa. To, Ina gajiya. Halisa, kin ga dai Na'im. Su suka ɗauko ki kuma na san kin gan shi, ko? To yanzu ki gaya min kina son sa.
Ai ko ba ta yi magana ba, fuskarta ta nuna amsar.
Gaskiya ne.
Baka ce komai ba malam, ha?
Ai kawai ni da barin wannan maganar aka yi na Mufid ɗin gaskiya.
Diba shi.
A ajiya, na san halin mutumin nan. Wallahi yana so, amma dai kawai ni a bar nan da magana, a bar mun magana a hannuna.
To shi ke.
Wallahi.
Magana ta ƙare. Tunda warinsa ya amince, to ai shi ma ya amince tunda na san bakin su baya rabuwa.
Kin san me Rafi'a?
Sai kin faɗa.
Wallahi ina son Na'im ɗin nan. Ni fa tunda na gan shi a wayanki, na ji zuciya na ya kamu da san shi. In har na rasa shi, to zuciyata ta yi babban asara.
Kuma kin ga yana da kirki, ga sauƙin kai.
Wani abu. Gani nake yi kamar baya suna. Don ana masa magana ta na ga gaba ɗaya ya canza.
Ba a sanin zuciyar mutum, amma ni ganin nake abin da ke tunani ba haka ba ne, sai dai da akwai wani dalilin.
Ni kuwa insha Allah ba zan ja da baya ba. Har sai na yi haƙuri, na ga har sai ya so ni.
Kamar ya kenan?
Kin san an ce dukkan mutum yana son kyautatawa. Barantana ma a ce an ce zuciya ma tana son mai kyautata mata. Ni kuma zan nuna mishi su har sai na yi ƙoƙari. Zan dinga haƙuri har sai ya so ni. Na san kuma ke ma za ki taya ni. Ko?
Insha Allahu zan taya ki wajen shawo kansa, kar ki samu matsala.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Zan iya ƙarasowa?
Za ki iya shigowa, shigo.
Na'im.
Halisa.
Tunda na ga hotonka a cikin wayar Rafi'a, na ji zuciya na ya kamu da son ka. To amma an faɗa maka, na ji ka yi shiru, ko ba ka sona ne?
Zuciyata ta samu raunin da ba za ta iya ɗaukar nauyin so ba a halin yanzu. Shi yasa.
Haba Na'im, me ya samu zuciyarka?
Ba abin da zan iya faɗa ba ne.
To na ji. Amma ai za ka iya gane abin da kake so da kuma abin da ba ka so.
Halisa, ba na nufin ɓata miki rai ko wani abu mai kama da wannan. Amma da za ki haƙuri ki janye maganar soyayya nan da zan fi jin daɗi.
Shikenan. Dama zan wuce gida ne. Na ce bari in shigo mai sallama.
Da mu Allah ki hanya. Na gode.
Ba dai tafiya za ku yi ba?
Wallahi tafiya zan yi.
Da wuri-wuri haka?
Wallahi tafiya zan yi, kasan ina muna dawowa daga Kaduna. Kuka je ku ɗauko ni. To shi yasa na ce bari in wuce ta wuri ko?
Ya kuma na gan ku ku kaɗai, ina mutumin?
Ina ga wannan ba ni ce a gabansa ba. Kawai ka bar wannan magana. Gaba ɗaya hankalinsa baya.
Idan hankalin shi baya kanki, yana kan waye? Ko budurwa fa ba shi da ita fa.
Ka imani da haka?
Ƙwarai da gaske. Zan iya ba da shirin shi ko a ina ne. Kamar yadda na san kaina haka na san shi. Ba shi da wata budurwa saboda babu sirrin shi da ban sani ba. Ke kaɗai ce.
Ba a shaida mutum. Gaskiya ni a ganina ba ni bace ba a gabansa. Don kwata-kwata hankalinsa baya kaina.
Na fa san halin shi. Zan iya ba da shaidan shi ko a ina ne, kamar yadda kika ji na gaya miki nan, ba shi da wata budurwa da gaske. Kar ki damu. Zan san duk yadda zan yi. Dawo kan shi, dole zai saurare ki. Ni na miki wannan alƙawarin, kamar yadda nake ji a raina ya isa da ni, haka ni ma na isa da shi. Duk abin da na gaya mishi zai saurare ni. Saboda haka ina mai tabbatar miki hankalin shi na kanki.
Ka ce halin ku ɗaya kenan kai da ɗan uwanka da sadaukarwa, ko?
Ƙwarai da gaske.
Tabbas abin da nake gaya maka. Ko shakka babu. Kawai ni ina tsoro ne kar in je in yi son masu wani.
Ba za ki ba. Kar ki damu. I promise you this. Kar ki damu.
Zan wuce gida.
Ala to shikenan, a gaida mutanen gidan. Ya. Na'im, gaskiya irin abubuwan da kake wa Halisa ba ka kyautawa. Kada fa ka manta kai kake mun faɗa akan kulawa da masoyi. Ka sa ni har na so ma san wannan yarinyar Rafiqa. Amma yanzu gashi kai ka juya kana ma wannan yarinyar wulaƙanci, gaskiya ba daidai ba ne, ya kamata abin da kake ka daina.
Kaga, ni fa a yanzu ne ba na son soyayyar.
A'a, Na'im, ba za a yi haka ba. Idan har na isa da kai, to dan Allah dan Annabi ka daina wa yi wannan yarinyar wulaƙanci. Bai kyautu ba.
To, na ji za a yi hakan. Ni dama ba wai saboda tsantsar walakanci ba ne, kawai saboda yanayin da zuciyata take ciki ke faɗa, amma tun da ka ce kawai shikenan, kawai zan kamanta kawai.
Yawwa, abin da ya kamata ka yi kenan. Yanzu bari in je in dawo. Ina so ka zo ka tsara min abubuwa, duk wasu abubuwa da ka sani Rafi'a ba ta so, ka gaya min su da abubuwan da take so da wanda ba ta so, saboda kada a zo a samu matsala na ba.
To shikenan.
Ina zuwa.
Me yasa tun farko kake faɗa min abin da ke cikin ranka? Ka bar ni ina ta fama da wanda baya so na. Ko inuwa ta baya so ya ta gifta.
Kinga, ni fa ko yanzu baki ji na ambaci soyayyarki ba. Da haka abin da nake so da ke, kawai ki jingine wannan maganar a gefe. Kin san inda ya ɗauke ke saka a zuciyarsa yanzu. Rashin ki zai iya saka masa matsala. Da haka kawai mafi alkhairi shine ki jingine maganar nan a gefe.
Wato ka fi so ka ringa azabtar da ni? Ka azabtar da zuciyata? Ka hana zuciyata abin da take so? Ka hana wanda ta saba da shi? Ko?
Ya kamata ki gane cewa soyayyar gaskiya ita ce sadaukar da abin da kake so saboda farin cikin wadda kake so.
Haka ne, sadaukarwa ga ɗan uwanka da abin da yake so ko ba laifi ba ne, laifi ne a wajena. Saboda tun farko ya kamata in gane cewa Mufid baya so.
Wannan maganar fa ta isa haka, Rafi'a. Kawai ki jingine wannan maganar a gefe. Ba na son wannan maganganun sun isa haka.
Ya dai, me yake faruwa?
Babu komai.
Sweetheart, wai da gaske ne babu komai?
Na'im. Na'im.
Na Halisa.
Lafiya da nazarin me kake yi kai kaɗai kana zaune? Yau kuma a nan ka ga daman zama kenan?
In san adam baya rasa abin tunani. Haka rayuwa take.
To tunanin me kake yi?
Bar wannan maganar kawai.
To, tunda ka ce a bashi, an bashi. To amma dai tunda yanzu zuciyanka ta samu nutsuwa, na ganka yanzu har ka fara murmushi. Ina ga yanzu ai na samu wajen zama a zuciyanka ko?
Halisa, na faɗa miki, na faɗa miki, idan muka tsaya a matsayin abokai ko 'yan uwa ya isa, kuma shi ne ma ya fi dacewa da mu.
Ka faɗa min fa, amma kai a ganinka, kana gani lokaci ɗaya son ka zai iya gogewa a cikin zuciyata? Kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba.
Duk mutum ya san babu. A yanzu kuma zuciyata da ita da babu duk ɗaya ne. Ba na tsammanin zan iya ɗaukar su a yanzu.
To shikenan. Ina 'yar uwata?
Tana ciki.
To bari in je in same ta.
Ya dai? Ya kira nake tunanin zan zo in same ki cikin farin ciki saboda an sa mana rana, amma kuma na zo na same ki cikin baƙin ciki, me ya faru?
An sa mana rana.
Ƙwarai da gaske. Dama ba saboda na suna in ba ne aka ɗaga namu? To yanzu an riga an yanke shawara ko da nasu ko babu nasu, nan da wata 2 za a ɗaura mana aure.
Ban sani ba. Na san dai ana shirye-shiryen sa rana amma ban san cewa an sa ba.
To yanzu ki sani. Amma me ke damun ki ne wai?
Ba abin da yake damuna. Na tuna kawai da wani abu ne da ya wuce a baya.
Bai kamata ki ɓoye mun abin da ke damun ki ba. Saboda kin san cewa babu yadda za in kasance cikin farin ciki ke kina cikin baƙin ciki.
In ma har da akwai abin da yake damuna, wannan albashirin da ka zo min da shi na an sa mana rana aure ya goge komai a cikin zuciyata. Sosai ma.
Shikenan, bari in je in samu Na'im. Yau rana ce ta farin ciki. Ke ce haka idan namu?
Wallahi ni ce Mufid, na zo in ga 'yar uwata ne.
A'a, kin dai zo ki ga mutumin kawai. Kuma baki sa'a ba. Baya nan.
Wallahi a'a, ai na ma gaishe a tsakar gida mun gaisa.
Ok, bari saukan jin same shi. Albishirinki.
Goro.
An sa ranar aurenmu da mutumin.
Kai, amma na yi murna, congratulations.
Thank you.
Na muku murna sosai.
Saura na ku.
To Allah ya sa.
Insha Allah ma za a yi.
To Allah ya sa, bari in
Na bar mutum a ciki amma na rasa me yake damunta. Fuskanta da ya da haka amma ki shiga dai kuma me za ki ji?
Kuma me na tambaye ta za ta gaya min.
In ya dai lafiya na ka zauna ka yi jigun ka yi tagumi kamar wanda ba a gidanku kake ba.
Ba komai.
Ya an saka mana rana zan na zo saboda ka taya ni murna amma an zo in same ka jigun jigun haka. Dan Allah gaya mun, kada ka ɓoye min komai, gaya mun menene ke faruwa.
An saka maka rana da Rafi'a?
Kwarai da gaske. Gaya min da Allah me yake faruwa.
Ba komai. Kai matsalata da kai dagiya, ba komai, ka ce yau akwai fatin saka rana a gidan nan. Mu je ciki, akwai fatin saka rana. Mu je.
Amma in tambaye kamar da Allah. Irin yanayin yadda yarinyar nan ta iya magana, ta iya jawo hankalin mutum, Yanayin chatting ɗin da kuke da ita, baka taɓa ji ta burge ka ba, ka ji kana son ta?
Na taɓa ji mana. Kaga wasa nake maka, mu je ciki.
A'a, gaya mun gaskiya.
Ka bari wani abin, tsokanar ka nake dama dan na jiya za ka yi ne, mu je.
Lafiya kika shigo kika tsaya a kaina? Ki zauna mana.
Rafi'a, kina ɗaure min kai.
Kamar ya fa?
Ni a tunanina, tun mutumin da ya samu abin da yake so, zai kasance a cikin farin ciki. Ke kuma kin samu abin da kike so a duniya. Mufid, maimakon ganki cikin farin ciki, sai yanzu an ganki gaba ɗaya a cikin kunci.
Ni na faɗa miki haka? Ba za ki gane ba.
Idan baki gane da ni ba kenan.
Wato a rayuwa, Halisa, babu abin da ya fi komai daɗi irin ka samu mutumin da yake son ka a ƙarƙashin zuciyarsa, kuma ra'ayinku ya zo daidai da nashi, ba wanda ka fi so ba.
Ban fahimce ki ba. Kina nufin cewa Mufid ɗin ne baya son ki bayan kina bani labarin irin hirarrakin da kuke yi a waya?
Ni na ce miki baya sona? Shi yasa na ce miki ba za ki gane ba. A bar magana kawai.
Ya za a yi ki ce a bar shi? Ba zai yiwu ba. Bayan gashi nan gaba ɗaya damuwa ya bayyana a cikin fuskarki. Sannan kuma ki ce a ban maganar.
Hakan nan kawai yau nake ji ni haka haka. Ma ka ki ɗauka ko wani abu ne.
To shikenan. Allah ya kyauta.
Amin. Na'if, me yasa kake so ka rushe sabon da muka yi da kai sanda muke chatting? Kuskuren na ɗauka da ɗan uwanka nake magana.
Kinga, ni fa babu abin da na rushe.
Ba na son musu, don haka dai neman shi. In ba haka ba zan faɗa ma iyayen su san halin da ake ciki, kuma ka san in suka sani, ka san me zai biyo baya.
Ki haƙuri, kar ki haka. Na yi haka ne saboda ba na son raba ɗan uwana da abin da yake so. Sannan kuma idan kika yi tunani, ina jin ba mu da shaƙuwar da kike nufi.
Idan ba haka ne a ranka ba, me yasa baka so Halisa ba? Tunda na zo gidan nan ka kasa sukuni. Amma fa ina so ka sani, tunda na gane cewa da kai nake chatting, kai nake so ba Mufid ba.
Ina jin ina da zaɓin abin da raina yake so. Ko da ke ko babu ke, har sai ina son ta sannan na amince da ita.
Na san da cewa babu wanda bai san me san shi. Kuma inda gaske haka ne, me yasa ba za ka so Halisa ba? Amma ina so ka sani, in kai za ka iya dangana haka, ni ba zan iya ba. Tun wuri ka canza tunani domin a samu mafita.
Haba ke kuma, ki banna ɗaki ina ta jiran ki daga cewa bari in je in kawo miki ruwa.
Ku shirya mu ɗan fita outing kaɗan saboda mu ɗan zazzaga garin.
Ke kin ji, zo mu je to.
A yau dai ni na fara sama miki guri na musamman domin ki samu ki zauna. Bismillah, bismillah.
Ga waje zauna.
Me za a kawo muku ku ci? Aminu alaikum salam.
Sannu ku, hajiya.
Ni za ka kawo min fried rice. Ke kuma me za a kawo miki?
Allah ba ma buƙata, ka je ka kawo mana chips ni da Naif.
Dan zan tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Da aboki da masoyi, wanne ya fi zama a zuciyar mutum?
Wai dan Allah, wannan wace irin tambaya ce? Ka bar wannan maganganun mana.
Masoyin mutum ya fi zama a ran shi mana.
Amma to me yasa lokacin da muka kusa mutuwa ba sunana bane son zuwa bakin ki, sunan da ne?
Tuna gane dalilin tambayar ka.
Kaga, ya kamata fa ka san cewa firgici zai iya sa mutum ya faɗi komai. Mutum ba zai ma san abin da zai zo bakinsa ba. Ya kamata ka san wannan. Da Allah mu tafi.